Labarai da rahotanni da muke ɗauke da su a cikin wannan tasha ta mai albarka daga Jamhuriyar Nijar. A yau dai 26 ga watan hudun shekarar 2024, wanda ya kama muna Juma'a tu babbar rana. Mai sauraro, a yau ɗinnan dai batutuwa da suke ɗauke a cikin wannan tasha ta mai albarka, za ku ji yadda shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya gana da jakadan ƙasar Algeria kamar yadda kuke gani. Kasancewar wa'adin shi jakadan ƙasar Algeria ya zo ƙarshe a cikin Jamhuriyar Nijar. Haka zalika muna ɗauke da wani rahoto yadda za ku ji ministan kiwon lafiya na Jamhuriyar Nijar ya gudanar da ayyuka na musamman kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Haka zalika dai muna ɗauke da wani rahoto bayan wannan wanda gwamnan jihar Damagaram ya gudanar da wani rangadi a jihar tasa domin tattara ayyuka da kuma wayar da kan al'umma don a gudu tare a kuma tsira tare. Duk dai a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin batutuwan da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai mu ce idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi ya kammala ziyarar aikin da ya kai a cikin jihar Agadez. An dai samu 'yan kwanaki da ministan ya kaddamar da wani rangadi a cikin ƙasa, inda yake kasancewa daga wannan jiha zuwa waccan domin samun cikakken ƙarin bayani dangane da ayyukan da ake yi don kyautata ƙoshin lafiyar jama'a. Dr. Abdul Nasir na daga cikin mambobin tawagar da ke rufa ma ministan baya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi dangane da irin raskunan ayyukan da suka yi a cikin jihar ta Agadez.
Bisa ga wannan duka zuwa da zawa da aka yi, lalle akwai ci gaba da yawa a cikin gunduma wajen harkar kiwon lahiya. Sai dai kuma kun sani akwai saura matakai wanda ya kamata a yi da ya zamanto an kiyaye kiwon lahiya a cikin gunduma ta Agadas. Wajen misali, rashin lahiya wanda ake cema alloba, jihar ta Agadas ta yi fuskanci harkar rougeole tilinim da kuma harkar diphtheria. To wannan an kawo magani wanda za a kawo duka mana masu wanda suka kamu da wannan rashin lahiya a musu magani kyauta. Bisa ga haka nan OMS da ta rako mai girma ministan la santé ta ƙara ba da tallafi don a samu a ci gaba da. Banda wannan akwai wurare inda ake zuwa gaba za a yi gine-gine, misali kamar hospital kin Tchirozérine, hospital de district, da nan za a hudo wannan dossier kin zuwa ci gaba a gani kakane za a yi a gina wannan hospital na Tchirozérine. Sai kuma a ƙananan wasu likitoci da wurare inda za a ba da kahin su refrigerator ne, kahin motoci ne na aiki. Don su ma duka an ɗauki matakai wanda zuwa gaban Allah da za a tallafa ma region kin ta Agadas. An yi zancen kuma centre de santé mère et enfant, inda a zuwa yanzu akwai gini wanda suke da matsaloli, kenan za a diba a gani zuwa gaba samu a gina wannan likita.
Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya kasance a Gamu cikin karamar hukumar birnin Kazawai, inda ya je domin tattaunawa ko kuma wayar da kan jama'a kan zantutuka masu matuƙar muhimmanci ga rayuwar al'ummar da ma rayuwar ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Abdulrahman Ma'azu ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram.
A cikin wannan ziyara, gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo, wanda yake tare da rakiyar shugabanni na ma'aikatan jami'an tsaro, ya samu kyaukyawan tarbe daga magabata da kuma al'ummar kominin rural ta Gamu da ke cikin departamakin Gure. Ma'anar wannan rangadi na gwamna shine isar da saƙonni na magabata na koli kan batutuwa wanda suka shafi tsaron lafiyar ƙasa, ta da mutane daga barci dangance da sanin muradun ƙasa da kuma ɗiyaucinta, da kuma abin da ya shafi maganar wannan babban tsari na inganta noman rani a fuskar ƙasa da kuma jihar Damagaram.
Kwamiti na CNSP yana tsaye, zai kare duka lahiya ta 'yan ƙasa, zai kawo ma 'yan ƙasa wadata da alheri, waɗanda suke raye yanzu da waɗanda za su zowa.
Sai mu ce Allah sa mu samu nasara cikin wannan hanya. Dai muna so ku ba mu labari domin garin siminti ko ƙasar ga ta Gamu tana da iyaka dangance da cewa tana cikin gunduma ta Gure. Kenan jama'a kowa ya kama, da wanda ke soji da wanda ba soji ba, yau kowa 'yan Nijar ya zama soji, wanda ake ce ma sojin neman incin ƙasar mu ta Nijar. Ku ji shi da kyau. Na tambayi sarki na ce akwai hilin gandari, in akwai shi cikin wannan program na shugaban ƙasa na bunƙasa noman rani, da yarda Allah za a muku aminajima, amma sai in akwai wuri, sai malamanmu sun zo sun bincika sun gani akwai wuri yalwatacce inda ke da ruwa, inda ke da ƙasa wadda ake a noma masara ko a noma alkama ko a noma shinkafa.
Daga nashi waje, prefe na departamakin Gure, kwamandan Haruna Halidu, da kuma mai martaba sarkin Gamu Suleiman Mai Dodo sun isar da safifiyar godiyarsu da sunan al'umma game da magabata na koli akan kulawa da suke musu bisa kan abin da ya shafi ayyuka na ci gaban al'umma. Haka zalika, gwamnan jiha ya yi amfani da wannan dama domin ziyartar wani tsari na kawo tallafi ga al'umma masu ƙaramin ƙarhi da ake kawo musu tallafi na kuɗi tare da taimakon ƙungiyoyi masu hannu da shuni domin inganta zaman rayuwarsu. Gwamnan jiha ya kammala ziyarar tashi a kominikin ta Gamu tare da duba wasu manya-manyan matattarar ruwa guda huɗu da aka gina tun 2022 domin inganta noma da kiwo a yankin na birnin Kazawe.
To wannan kenan ƙarshen rahotannin da muka tattara muku a cikin wannan tasha ta mai albarka cikin wannan dare na Juma'a, wanda ya daidai da 26 ga watan hudun shekarar 2024, wanda muka kawo muku rahotanni da kuma labarai daga jamhuriyar Nijar. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, da wannan muke ƙara roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da wannan za mu ce mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Za mu ci gaba da kasancewa da kuma dako domin jin daga gare ka. Fatan alkhairi tare da fatan za mu huta lafiya, za kuma mu wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.